Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ramadan Karim. A baya mun tsaya ne a inda au ashe ma ka san karuwarka ta zo har ta baka kenan. Karuwa, ke ma kin san na fi ƙarfin karuwa don ƴar ƙwarai ce ba irin ki ba da ta shigo duniya ta bar iyayenta. Baban gida, ku bar maganan nan don Allah, tunda kai ka san gaskiya, gaskiya ta ce dole ki ce haka momi, tunda da ke aka haɗa bakin yin hakan. Samad, akan karuwa kake zagi na har kake min gori na baro iyayena gida na zo nan ni kaɗai? Ba karuwa ba ce, yadda na aure ki haka ita ma zan aure ta in kawo ta gida ta zauna da ni. Ta fi ki komai da kike tunanin kina da shi. Ido ta waro waje kafin ta yi magana security ɗin asibitin suka shigo. Suna ƙoƙarin jan ta waje suna faɗin ba a yi musu hayaniya a nan, kuma ba lokacin zuwa duba mara lafiya ba ne yanzu. Samad, aure kake faɗa min da bakinka za ka yi aure fa ka ce. Suka tura ta waje tana masifa tana zagi. Momi mamaki ne ya cika ta da jin kalamin da ya furta. Bayan fitar ta ce, baban gida, dama kuna tare da Khadija ne ko dai ka faɗa mata haka ne don ka ɓata mata rai? Momi, bar 'yar iskar matan nan da ba ta da hankali, zan yi maganin ta nan ba da daɗewa ba. Lamarin Nafisa ne sai haƙuri, ka bar biye mata kuna yi. Kuna sai da hali haka, hakan ba tarbiyyar ka bace wallahi. Bai iya mata magana ba don ran shi a ɓace yake da abin da Nafisa ta zo ta yi musu yanzu. Sai Momi ta ce, wai ma a ina ta ji wannan abin ne har take aibanta yarinyar mutane haka? Khadija ce take kira da karuwa? Wannan ba ta da tarbiyya wallahi. Har ta kare bai mata magana ba. Ta ce Allah ya kyauta, ta ja bakinta ta yi shiru, zuciyarta tab da sake-sake a cikinta. Tun da muka bar asibitin shiru na yi, ban iya magana ba. Sai suke ɗan hira jefi-jefi a motar. A jiya zuciya na sauke ina faɗin, yanzu ba kwa ganin kamar yawan ciwon kan nan wani abun ne? Da sauri Yusuf ya ji yana faɗin, wani abu kamar yaya? Sai na yi shiru kuma. Ya ce tambayar ki nake yi mana kin yi shiru kuma. Na ce akwai ciwon kai irin wannan da yake na sihiri ne. In kun yi duba ga irin matar nan tashi, zai yiwuwa wani aiki ta mai wanda bai zauna a jikin shi ba. Sai ya iya haifar mai da hakan. Idan ba ka san da irin shi ba, ba kowa ne yake gane hakan ba. Za ka ga mutum na fama da ciwon kai mai tsanani, a yi ta magani kamar ba a yi. Ni ma gani ne a maƙwabtar mu hakan ya faru. Komai dai ba shi ba ne. Ko ma dai ba shi ba ne, ya kamata ku haɗa da na gargajiya. Tunda likitoci sun ce ba su ga komai ba su. Shiru ya yi na wani lokaci ba tare da ya yi magana ba, abubuwa da dama yake tunani a ran shi. Sai can ya ce maganar ki na da kamar gaskiya Khadija. Dan dai a yadda yake riƙe kai yana ƙugi za ka ce zai iya mutuwa ne a lokacin. Kuma kan sai cikin dare kawai yake damun shi. Na ce abin da ya ban mamaki kenan ni ma, a ce ciwon kai kamar na sihiri sai dare kawai yake tashi. Ciki ne ma wani lokaci yake ɗan tashi da safe ko idan ya ci wani abun. Allah ya sawwaƙe, na ce. Maryam da shi suka amsa da amin. Lokaci ɗaya Maryam ta ce ga har ya ci ayaba ya zauna mishi ciki. Cikin lafiya, abin ya ban mamaki ai. Ni dai har muka shiga hostel ban yi magana ba, sai dai ido da sauraron su da nake yi kawai. Kwance nake tun bayan dawowar mu da na yi sallar magariba da isha'i na kwanta. Nan iya cin ban iya cin komai ba na kwanta zuciyata cike da damuwa. Washe gari tun da safe na tashi ina shiri, jikina ba ƙarfi a tare da ni. Sai tunani nake na yadda na gan shi kwance jiya yana jin jiki sosai. Wai a haka ya ji sauƙi kenan. Waya na ɗauko ba tare da na tsaya tunani ko yana barci a wannan lokacin ba. Na danna mai kira a wayar. Ya shiga yana ta ringing ba a ɗaga ba. Sai kusan zai katse aka ɗaga. Muryar shi da alamar bacci a tare da shi ya ce hello Dida, ya kike? Na ce ina kwana, ya amsa da lafiya. Na ce ya jikin? Ya ce jiki da sauƙi. Na gode. Sai na yi shiru ya ce hello, da ya ji shirin ya yi yawa na ce ka ji sauƙi sosai ko? Ya ce um. Da sauƙi dai Dida, ya kuka koma jiya? Na ce lafiya a sanyaye. Can na ce na gode, Allah saka da alkhairi. Ya ce na me fa? Na ce na tsarabar da ka kawo min ran nan, na gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Tsaraba haka da yawa? Ya ce ba komai, na gode, sai an jima.
Na kashe wayar, ajiyar zuciya na sauke ina ajiye wayar cikin handbag ɗina tare da lumshe idona. Haka na shiga makaranta jiki ba ƙarfi, duk yinin ranar haka na yi shi a sukurkuce da ni. Yau ma kamar jiya na dawo, ban daɗe ba cikin makaranta na dawo. Yusuf, tunda ya aje mu hankalin shi ya koma kan maganar mu. Kawu Salisu ya kira yana faɗa mai matsalar Abdulsamad ɗin. Kawu ya ce zai je ga malam ya yi mishi bayani. Komai, kai tsaye asibiti ya nufo inda ya samu Nafisa da faɗa da security a bakin gate. Nan ya tsaya rai a ɓace yake musu magana, abin mamaki sai ta mai da faɗan wurin shi tana faɗin su ne ai munafukan da suka ja aka wulaƙanta ta ɗin, sun ɗauko karuwa sun kawo ma Samad har cikin asibiti ta zo tana iskanci. Da mamaki ya ce, "Karuwa? Me ya haɗa AA da karuwa kuma?" Ta ce, "In ba karuwa ba ce me sai za ta zo tana ba shi ayaba a baki?" Kai ya girgiza yana mamakin inda maganar ya fito. Ya yi wa security ɗin magana akan su ƙyale su su wuce, ba sai sun tura ta ba. Ciki ya shiga, fuskarsa kawai da ya kalla ya san akwai damuwa a tare da su. Ya ce, "Momi, ya aka yi har Nafisa ta zo nan da fitina haka?" Yusuf, Nafisa tana faɗa ne bisa ƙa'ida. Zuwa ta nan tana hauka. Na san ƙawayenta ne da suka zo ɗazun suka faɗa mata. Dan sun samu yana cin ayabar da suka shigo da shi. Ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "Mun dai auna arziki. Bata samu su Khadija a nan ba. Da ba ƙaramin tashin hankali za su yi ba. Don ko ita Khadijan ba baya ba da alama wurin fitina." Khadija ce kaɗai za ta yi daidai da gidan Abdulsamad a halin yanzu Momi. Don ita ce kaɗai nake ganin za ta iya da Nafisa a yanzu. Shi baban gidan ya ce yana son ta ne ko ya nuna wani alama na ra'ayinta ne? Da dai zai yi hakan gaskiya da ya yi dace da kamilar mace a gidan shi. Dan ni yarinyar tana yi min wallahi. Dan akwai ta da nutsuwa da girmama na gabanta, ga ilimin addini da na boko. Ta samu a tare da ita. Kaga kowa ma zai yi kwaɗayin wannan macen a gidan shi ai. Tun farko ina ma yaran gidanmu kwaɗayinta, sai dai ka san yaran yanzu ba a yi masa hakan. Gara in shi ya gani da kanshi ya ce yana yi shi ne za a zauna lafiya. Duk da na san Khadija tana da masoya ko a nan Kaduna ɗin, amma hakan bai hana ni jin wani nawa ya so ta ba. Amma kai da kake faɗin hakan, akwai wani abu makamancin so ne a tsakaninsu dama? Ko dai dacewa hakan kai ma ka hango ya sa kai magana? Momi, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, akwai, sai dai ɗan naki ne muskilanci da ji da kai da izza ya hana shi tsayawa su fuskanci juna shi da ita. Kin san kuma ba a son mutum da hakan. Shi yana ganin idan ya je mata da zancen so kamar ya zubar da ƙimar shi a gare ta. Ita kuma Khadija kallon ‘yan uwantaka take mana a yadda na fahimta ni. Sai dai dukkansu suna ɓoye feeling ɗinsu ga juna ne, amma inda so akwai so gaskiya, muskilancin shi dai ne ya hana ya nuna mata haka ɗin. Murmushi Momi ta tana faɗin, "Ɗana, ai ba a haka yanzu, matan yanzu sai da so ake sace zuciyarsu, ba wai da kuɗi ba kawai. Dan ba kowace mace bace kuɗi yake gabanta ba." Momi, ɗan naki in kin yi duba gare shi bai fa san so ba shi, dan a yadda ya auri Fati da Nafisa ba wai an tsaya an yi wani soyayya ba ne da su. Auren Fati dai kin san komai aka yi haɗi ne na iyaye tun farko. Ita kuma Nafisa abu biyu ne nake ganin ya kai su ga aure. Na farko kin san akwai shi da son fararen mata dogaye. Sai na biyu ita ɗin bata zo mishi a banza ba, sai da ta asirce shi. Wani kallo ya yi ma Yusuf ɗin da ke magana yana wani markwaɗe-markwaɗe, ya haɗe hannayen shi saman ƙirjin shi. Ƙafafuwan shi a harɗe yana karkaɗa su a hankali. "Ni kake wa sharri haka Yusuf, kuma a gabana?" Yusuf ya ce, "Ba sharri ba ne. Abin da na gani nake faɗi. Abin da na gani nake faɗi ne. Ba ka son Khadija ne, ƙarya na maka? Kenan ashe sun daɗe tare da ita?" Momi ta tambayi Yusuf ɗin cikin son ƙarin bayani gare shi. Dan ni na ɗauka zuwan nan nasu da Binta ne kuka haɗu da Khadija ɗin har kuka santa. Ya ce, "A'a Momi, ba zuwansu ba ne muka santa, don gaskiya dama muna tare da ita." Ikon Allah. Au, mu kuka ɓoyewa dama, amma yaran nan kun iya taku har ƙarshe. Yanzu ashe kuna tare da yarinyar nan kuna nuna ba komai a tsakaninku da farko? Hakan na da kyau da kuka ɓoye, ba laifi ba ne, hakan ya yi daidai.
Ni ma zan kama bakina in ja a wannan maganar, ba don komai za mu yi hakan ba, sai don matar shi. Duba yadda Nafisa ta zo nan ta mana yanzu, ba ta san da komai ba kenan. Ina ga inda a ce ta sani ɗin, sai idan abu ya kankama a tsakaninsu. Lokacin da wani ba zai iya komai ba, za a fitar da zancen ga kowa ya ji. Dan idan ba haka ba maganar sai ya zo ya bi ruwa, a zo ba a yi shi ba. Sai dai baban gida, ya kamata ka daina wannan halin naka, dan ba haka ake neman ba yanzu. Kamata ya yi ka ba ta lokaci, ka nuna mata so da ƙauna ta yadda za ta saki jiki da kai har a cimma abin da ake so. Momi, sharrin Yusuf ne fa kawai. Yarinyar nan a 'yan uwantaka ta ɗauke mu, har ta gabatar mana fa da wanda take so ta aura fa. Ta yaya zai ce kuma ni na kutsa kaina ga abin da ta riga ta yi nisa ga wani gare shi? Da sauri Yusuf ya ce, wannan magana ba gaskiya ba ne. Da kai da Mahmud ɗin da ta ce wa ya riga wa ta riga sani cikin ku biyun? Kai ta fara sani, ka sani ba wacce ta fara haɗuwa da shi. Ba wanda ta fara haɗuwa da shi. Kai ne ta fara sani. Yusuf, ka bar wannan zancen don Allah. Yarinyar da ka ji Momi ma ta faɗa tana da masu santa. A kan me zan tsaya ɓata lokaci gunta? Ƙaramar yarinya ma da ita hakan da tara maza, ai babu komai sai wulaƙanci a gurinta. Da sauri Yusuf ya ce, ta taɓa yi ma wulaƙanci ne da za ka faɗa haka? Sannan kuma kowa ai da ƙarfin shi yake zuwa ya gwada tashi sa'ar a kan mace. Idan ta yi ruwa rijiya, idan ba ta yi ba masai, ban da wannan lokacin kai ka sani. Dan Allah ku bar wannan zancen na Dida please. Zan dai yi haƙuri in zauna da wa'annan da Allah ya haɗa ni da su. Mun yi magana da Abban Fati, za ta dawo ɗakinta ƙarshen watan nan. Ya kuke son in yi da mata uku yanzu? Biyun ma yaya na iya da su balle na ƙara ma kaina wani wahalar can. Aure ne kawai mafita gare ka a yanzu. Saboda taka ne kawai zai kawo fitar da zargin da ake maka akan Nafisa. Ta mallake ka. Dan ni na san matsalar ku da Fati wanda ma kowa ya sani. In ba wani aure ka ƙara yi aka gani ba, ba za ka fita a bakin mutane da zarginsa a kanka ba. Momi, ban damu da abin da mutane suke cewa a gare ni ba tunda na san ina tsare kaina ga duk wani abin hani. Momi ta ce, baban gida, kada ka ce haka. Idan ka san kana son yarinyar nan, kada ka bari wani ya zo ya ƙwace ta daga gare ka. Shawarar da zan baka shine ba a ƙin shawara idan na ƙwarai ne, ka gwada a gani ko hakan ne mafita a gare mu. Kaga sai a wuce wurin a manta da komai, sai fatan samun zuri'a masu albarka. Murmushi Yusuf ya yi, Allah ya kawo Lahadi. Murmushi Yusuf ya yi, Allah ya kawo Lahadi don Litinin ya yi nisa, in ji maza. Ranar na san ni za a kira da munafiki ya fi a ƙirga a wurin Nafisa. Yanzu dai maganar Momi ne, mu bar wannan zancen a yanda yake a rufe, sai mun ga komai ya kankama za a yi. Momi, kaifin basira irin na Khadija ya sa nake mishi kwaɗayinta a gidan shi. Dan Khadija yarinya ce mai tunani wallahi. Momi ta tashi ta je yin alwala lokacin da Yusuf ke faɗa mishi gobe yana son ya je Zaria da safe akan ciwon shi. Ya ga malamin nan na gurin Kawu Salisu. Ya ce, kana ganin zuwanka wurin shi yana da wani alaƙa da ciwona ne ko me? Ko wani abun ne zai kai ka wurin shi? Sai da ya miƙe tsaye don zuwa sallah ya ba shi amsa da cewa akan ciwon ka nake son zuwa can. Dan yanzu wannan shawarar ya zo min. Bai mai magana ba sai miƙewa da ya shi ma don zuwa yin sallah magariba da ta gabato a lokacin. Da dare yana kwance na kira shi muka gaisa, na ba Maryam ita ma ta yi mishi yaya jiki. Ya ce da sauƙi, ya gode, muka kashe wayar. Maryam ce ta ce, ni har yanzu sai nake ganin kamar jikin nashi da sauƙi. A yadda na ji muryar shi a yanzu. Na ce haka ni ma nake tsammani da na ji. Daga haka ban ƙara cewa da ita komai ba, ina kwance rigingine. Ta ɗauko waya ta sa muna ƙira'a, shine na ji hankalina yana kwantawa a hankali. Na ji damuwar da nake ciki wanda ban san dalilin shi ba ya fita a raina. Har barci ya ɗauke ni daga hakan. Washe gari na tashi wasai da ni wanka ne na shirya na kama hanya zuwa cikin makaranta. Dan ina da test a ranar. Gashi ban yi wani karatu ba isasshe. Ban fito ba sai yamma na fito daga cikin makaranta. A lokacin yunwa ne ya addabe ni sosai. A sukwane na shigo ɗakin ina wurgar da handbag ɗina ina cire hijab ɗin da ke kaina a lokacin. Maryam kuwa bata dawo ba nake gani a lokacin. Da haka na fara ƙoƙarin haɗa jalof ɗin taliya.
Don ina ganin shi ne mafi sauƙin dahuwa a gare ni a wannan lokacin. A gurguje nake aikin, daidai lokacin da na kusan gamawa ne wayana ya yi kira. Wayana kira ya shigo min, sai da na duba abincin sama-sama na ɗauki wayar. Ban tsaya duba mai kiran nawa ba, na ji muryar shi yana faɗin, yau ba a kira an ji jikin nawa ba. Ɗan badufan naki ya ɗauke miki hankali ko? Murmushi ne a bayyane ta yadda har ya ji a cikin wayar. Momi ba ta nan ne da ka bugo min waya? Kina tsoron ta ji ina waya da ke ne a gabanta ko me? Ina da kunya da girmama na gaba shi yasa, amma ba don tsoro ko wani abu ba, kawai don kawaici ga manya ne. Ga ta zaune tana jin ki, ko in ba ta wayar ku gaisa ne? Kana faɗa ne ai. Wannan ma ai faɗi ne kawai, na san momi ta fita yasa ka kira ni. Kamar yadda nake da kunya, kai ma na san za ka ji kunyar waya a gabanta ai. Muryar momi ne take faɗin, Khadija kun koma lafiya? Jiya ya karatun? Allah ya tsare ya kare. Ban iya cewa komai ba sai daburcewa da na yi a lokacin. Hello Khadija, ba kya ji ne? Ina magana kin yi shiru. Nan ma ban iya magana ba, shiru na yi mata a lokacin. Sai na ji ta yi murmushi. Wayar na kashe, sai da na gama girki sai kuma cin abinci ya gagare ni. Duk yunwa da nake ji ɗin tun farko. Waya na ɗauko na tura mishi text kamar haka. Baka kyauta min ba. Ya za ka min haka, ka san girman momi a idona kuwa? Ai sai ka sa ta zargi wani abu a zuciyarta a gare mu. Na gama na tura mai. Maryam ta shigo ɗaki tana faɗin, wai yau na gaji wallahi. Zama tai tana kallon yanayin da ta same ni a ciki. Me ya faru? Ta ce tana kallon fuskata cikin damuwa ga yadda ta ganni ɗin. Sake tambaya ta tai tana mai da hankalinta gare ni. Ga abinci can kin ɗiba, ina kika tsaya har yamma haka Lis? Wallahi mugun malamin nan namu ya tsaida mu haka. Yau test ɗin da ya yi ya yi wuta sosai. Ta miƙe tana faɗin, har kin ci ne ke? Tana kallo na. Kai na girgiza mata ta ce, kin ci wani abin kenan ko? Na ko karyawar kirki baki tsaya kin yi ba kika fita yau. Wallahi da yunwa na dawo. Sai da na gama kuma na ji ba na son cin komai. Ki sha wani abu mai ruwa, ƙila yunwa ne ya yi miki yawa ya hana ki cin abincin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.